Tirƙashi, a karan farko Sardaunan Maula ya fito ya faɗa wa Pantami gaskiya. Yanzu waɗannan maganganun da Kabiru Gombe ya faɗa wa Pantami, inda a ce wani malamin ɗariƙa ne ya fito ya faɗa, la ilaha illallahu, da sun cika social media da cewa malamin nan hasada yake masa. Yanzu mu kanmu nan da muke fitowa muna faɗin gaskiya a kansa, ai cewa suke hasada muke masa. Dan Allah ku saurara ku ji jawaban da Kabiru Gombe ya yi, Sardaunan Maula, akan cewa lallai babu abin da ya fi karantarwa da da'awa. Duk wani matsayi da wani mukami da zaka nema, ko ka samu ko baka samu ba, wannan matsayin bai kai da'awa, bai kai karantarwa wato malinta daraja ba. Ku saurara ku ji.
Kamata ka yi kai mai kima ne, mai daraja ne duk duniya. Ba profession da Allah yake so kamar da'awa. Ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma.
Allahu akbar.
Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa? Me yasa ya zaba masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan talakawa da mafi yawa cikin ku je gobe hoke wanda aka haife ni, ba da yanzu da aka mana gada ba, shiga ƙauye ba aiki ne da damuna. Amma yau ba gwamnati da ke so zan gaishe a Najeriya, in yi sati na son gaishe ba gaishe, wallahi ba shi. In yana son gaishe shugaban kasa, wallahi sati 2 ba, wallahi sai na gaishe. In yana son ga sarki musulmi, na zan gaishe. Darajar ne, albarkar ne, duk Allah ya ɗaukaka ka da wannan darajar saboda da'awa, sannan ka zo ka lalace.
To kun ji dai Sardaunan Maula, kun ji abin da ya faɗa. Ya ce Allah ya baka karama, ya baka daraja irin ta malanta, kawai sannan sai ka zo ka lalace? Yanzu ya kake tunani inda mu muka ce Pantami ya lalace? Inda mu muka ce lalacewa ne ka ban malanta ka koma kana neman wani mukami, ya kake tunani? Mutanen nan ba irin zagin da ba za su mana ba, su ce muna aibanta sunna, kai cewa za su yi ma musulunci muke zagi gaba ɗaya. Ka san su yan izala, da ka taɓa malamin su to ka taɓa musulunci ne gaba ɗaya. Kai, wato gaskiya Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi kuma Pantami, wannan gaskiya da Kabiru Gombe ya faɗa masa, to Allah madaukakin sarki ya bashi ikon karɓar gaskiyar. Domin gaskiya wannan gaskiya ce, gaskiya ce tsagwaranta. Eh, Allah ya baka ikon karɓar gaskiya, Pantami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmai, ‘yan izala, barkanmu da wannan lokaci. Ina mai tallata muku wani hamshakin application ɗin data mai suna Director Text. Wannan application ɗin data app ne wanda yake ba da data mai inganci kuma mai rahusa. Za ka iya samun datar MTN a kan ₦230 kacal a cikin wannan application na Director Text. Wannan app ni kaina na samu shekaru ina amfani da shi, na gwada, na tabbatar da ingancinsa, kuma na tabbatar da nagartan aikinsa. Saboda haka kai ma a matsayinka na mai amfani da data yau da gobe, ko kuwa a matsayinka na mai sai da data, ka garzaya Google Play Store ko Apple Store idan iPhone gare ka, ka gaggauta sauke wannan app mai suna Director Text. Za ka gan shi da logo kamar wannan. Bayan ka sauke, ka cika bayananka, ka buɗe asusu da su, nan take za su baka account number, ka zuba kuɗi, ka fara sayan data mai rahusa, ko kuma ka fara sayarwa mutane data kana samun riba mai sauƙi. Sannan muna sai da POS ɗin Opay ko kuma POS ɗin Moniepoint a kan farashi mai sauƙi, kuma muna iya tura maka a duk inda kake a faɗin Najeriya. Wannan talla ina yin ta ne ga 'yan uwa musulmai da 'yan uwa Krista, kai har ma da 'yan izala.